Lambar aikin Civic X a Arewa himma ne na tushen sabon al'adar Civic. Mun yarda yara a Najeriya su samu damar shiga da ƙaruwa daga ilimin Civic X. Nufinmu shi ne a ƙirƙira yanayi mai kyau inda yara za su haɓaka ɗaya daga cikin muhimman hikimomi a ilimin Civic X. Saboda cutar COVID-19 a ko'ina, mun ƙirƙira hanyar samun yara tare da bin ƙa'idodi na asali wanda Kwamitin Shugaban Ƙasa ya kafa. A ƙarshe, muna saka koyarwarmu a talabijin saboda yara su ƙaru da shirin daga gidajensu. Ana nunawa kowane Laraba a jiha biyar: Kaduna, Lafiya, Kano, Maiduguri da Yola. A matsayin hanyar amfani da cikakkiyar ƙwarewa don fitar da ƙirƙira, mun kafa gasar shekara a Civic X don nuna godiya da sakamako zuwa ga waɗanda suka yi ƙoƙari. Haƙiƙa muna kan hanya wajen tursasa matsakaitan yaran Najeriya nan gaba.
Sannunku fa, Scratch harshe ne na shirye-shirye kyauta inda za ku iya ƙirƙirar labaranku masu daɗi, wasanni da raye-raye. Yana taimakon matasa su koya da yin ƙirƙirar ababe, yin tunani bisa tsari da kuma aiki tare don amfanin nan gaba. Scratch an tsara shi ne musamman don yara 'yan shekara 8 zuwa 16, amma kowa na iya amfani da shi. Miliyoyin mutane na ƙirƙirar aikin Scratch a saiti iri-iri game da gidaje, makarantu, kayan tarihi, ɗakunan karatu da cibiyoyin gari. Ikon tsara lambar kwamfuta wani muhimmin sashi ne na iya karatu da rubutu a cikin rayuwarmu na yanzu. Lokacin da mutane suka koyi lamba a Scratch, za su koya dabarun warware damuwa, tsara ayyuka da kuma hanyoyin sadarwa. Don samun shiga, ku je sashinmu a www.scratch.mit.edu. Na gode, sai mun gan ku.
Barkanmu jama'a. Wannan ne koyarwa na farko akan yadda za a yi amfani da shirin Scratch. Shiri ne mai kyau da zai ba ku annashuwa da jin daɗi, kuma za ku gane sosai. Zan koya muku yadda ake amfani da shi. In kun gani, ga ni a shafin gida. Abu na farko, a shiga in kuna da asusun kenan, in ba ku da shi kuma ku yi sabon shiga. Zan shiga, in mun kai nan, Scratch ya ba mu zaɓi iri-iri, amma abin da za mu yi, za mu yi wani abu daban yau. Za mu latsa maɓallin ƙirƙira, zai kawo mu babban layin wanda za mu iya yin ayyuka a Scratch yanzu. A farkon aikin da alama ya yi kyau, amma in an fara an gane komai zai yi sauƙi, sai ku ga abin da za ku iya. Wannan shi ne tauraron a nan Scratch. Zan kira shi Scratchy, amma ana kiran shi Sprite. Ga Sprite ɗin a nan ƙasa. Wannan Sprite 1 shi ne tauraron raye-rayenmu. Wasan da muke yi za mu iya sarrafa shi a nan. In kun ga nan shi ne yankin labarinmu. Yana sarrafa abin da zai yi da yanda zai yi. Yanzu muna da motsi, yanda yake tafiya da aiki, yanda zai yin aikin, sauti, sauti daban da zai yi. Zai iya zana biro, amma abin da za a yi nan gaba ne. Wannan yana kula da abin da zai faru, wannan yana kula da rubutu da maɗauki, wannan yana lura da abin da aka taɓa da tarin wasu abubuwa da sauransu a nan. Amman yau za mu mai da hankali akan motsi. Za mu sa shi ya yi tafiya ko'ina. Yanzu abin da za mu yi, za mu samu bango a nan, amma yanzu bangonmu fari ne, babu komai.
Mu danna kan nan matakin. Za mu ga kanmu a nan sashin, sai mu danna mu dawo bangon baya. Yawwa, bangon baya sashi ne da ake gani a bayan bango. Za ku iya zaɓen wannan da yawa, amma yanzu ɗaya za mu zaɓa don nuna misali. Zan zaɓi bangon baya daga laburare, ga su nan bango masu kyau. Zan je ƙasa don wannan, a ƙasan wannan shine X and Y. Yana lura da duka motsin da za mu yi a nan a Scratch. X and Y yana lura da motsi. Misali, wannan zai zama X 100, wannan X 200, wannan negative 100, wannan koren 200. Dama da hagu a kwance X ne yake. Iya girma iya girman lamba, ta dama iya ƙananan lamba iya ƙananan girma. Hagu kuma sama ne da ƙasa ne, Y axis ne ke lura da shi. Wannan shine Y 100, Y 200, Y 100 negative, Y 200 negative. In an ce ma Scratch ya je wajen X, Y point zai je wajen. Misali, in kuna so ya je nan, ga X 100 da Y 100. Mu duba mu gani. Za mu zo nan wajen sashin rubutun. Yanzu muna kan motsi, wanda yake abin da muke so ya yi kenan. Da duk sharhin da ake yi, abin da za mu yi, za mu je ƙasa gun nan, mun zo gun X0 da Y0. Za mu iya canza zuwa X 100 da Y 100 yanda suke a da. Za ku danna a kai sai a je sama. Abin da Scratch ya yi mai kyau, in an matsar da Scratchy gefen wani sashi, za su canza X and Y ɗin domin a ja shi. In ina so na je sama, kun gani? Zai canza zuwa X 134, Y 117. Zan ja shi da square da Scratchy, in na je sama sai na sa su su zo ƙasa nan. Zan kawo su nan na ja su waje. Yawwa, na kawo shi nan kenan. Daga ƙarshe zan kawo su sama na ja su sama a nan. Yanzu in an latsa kowanne zai sa Scratchy ya zo wannan wurin na da. Zai ja shi ya fito. Yanzu in na zo nan zai je can. Zai latsa sai saman can daga ƙarshe saman nan za ku gani irin wasanni kenan. In kuma kuna son karye su tare duk za su shiga. In an danna daman nan ba za mu ga komai ya faru ba saboda yana faruwa nan take ne. Abin da ya kamata mu yi, za mu fito da wannan ɗan ƙaramin da ake kira jira. In muna da jira ƙarami, sakan ɗaya ya yi tsayi, amma in muna son 0.1 ga shi a tsakiya. Mu duba motsin, mu kawo 0.1 sama. Abin da za mu yi don sauƙi, in kun danna dama don kwafan abu za su tafi. Danna dama don kwafa, sai kawai mu karye ta dama a tsakiya. Karya dama a tsakiya, ya kamata ku ga Scratchy na yin motsi a ko'ina da kanshi. In kun ci gaba da danna shi za ku gan shi yana motsi ko'ina har abada. Amma ba ma so mu ci gaba da danna, abin da za mu yi don ya ci gaba da motsi ba sai ya yi tsallake ba, sai mu ɗauki toshewa na dindindin. In kun yi ƙauraye, abin da za ku yi a danna toshewan. Har abada haka zai ta motsi har abada. Amma za a iya latsa tsayawa. A nan Scratch yanda ake tsayar da wasannin nan da wannan tutan ne na sama. Za mu yi abin da zai yi wani abu. Abin da za mu yi, mu je sama a danna koren tutan nan.
Sai mu samo tutan, sai a danna. In mun latsa koren tutan zai yi motsi ko'ina har sai mun danna tsayawa. Ya yi kyau, amma muna so mu ga shaidan inda yake, to za mu tafi tare da biron nan zai sa shi zana. In kuna da biron sama da ƙasa, muna so mu tabbatar biron na ƙasa domin mu ga inda yake tafiya. Muna so mu saita shi zuwa wani girma, tabbatar ba a canza girman biron ba saboda ana iya yin wannan kuskuren. In an yi da farko, in za a ƙara saitin biro don ya ci gaba da girma, ya shigo nan don a canza zuwa 10. In za a saita, a saka biron ƙasa sai a saita zuwa 10, za mu saka a ciki har abada. Muna son duk sanda ya yi abu ya goge. Daga ƙarshe za mu saita kalan biron zuwa wani abu. Yana launin ƙasa yanzu, in zan saka na fara zai canza kalan. So in linzamin kwamfuta ya tsaya, zai canza kalan. Kaman ina son kore, in na danna zai canza kore. Eh, zai canza zuwa kore. Yanzu in na danna koren tuta, biron zai zo ƙasa, zai saita zuwa 10, zai iya goguwa kowane lokaci. Saita shi zuwa kore, sai a fara saiti a nan. Mu ga yadda zai yi aiki. Mu je zuwa, yana nan kaɗan daga square. Yanzu na ga kaɗan daga square, zan iya shiga abin da nake so na yi, abin da zan yi, zan tsayar da shi. Ga shi ina gani ya ɗan tsaya, zan fito da shi haka, zan gyara sprite ɗina. Zan rabu da shi saboda baya aiki da kyau. Zan koma baya wajen motsi, zan je nan. Duk abin da zan yi zan saka zuwa baya don ya yi aiki. Mu gani yanzu ya yi da kyau amma ba can ba, amma yana aiki da kyau. In za a je tambayan yadda Scratchy zai yi motsi a X and Y. In dai kuna son ya yi kaɗan-kaɗan, ya yi kamar yana tafiya, abin da za a yi shi ne a yi fasalin glide. Glide ɗin nan yana aiki kamar motsi. In kun kawo shi sama zuwa nan, toshewan glide ɗin nan zai canza. Duka komai zai canza. Yanzu zan fito da shi wajen nan. Ba sai na yi a tsakiyan ba saboda glide ɗin yana ɗaukan lokaci. Za ku iya ganin glide 1 gani zuwa X 10 da Y 17 ya yi tsayi da yawa, zan rage zuwa 0.5. Yanzu ina so ya yi glide zuwa ƙasa zuwa nan. Zan matsar da shi zuwa ƙasan nan sai na danna glide dama na saka shi a 0.5. Yanzu zai yi kama da ɗan ƙaramin gida. Mu je zuwa. Mu yi shi kamar haka. Da zarar ya wuce nan, ina so ya dawo nan. Mu sake glide sau ɗaya don ya ba da rufin gininmu kaɗan. Sau ɗaya kuma. Wannan ne hanya mai sauƙi na yin abu a Scratch. Za ku iya yin abubuwa daban-daban da wannan. In za ku canza biron, za ku canza zuwa ja, ku saka kalan a wajen. In kun je ta lamban nan, zai yi komai a kore. In ya zo ƙasa nan zuwa gefen glide, zai koma zuwa ja. Sai daga baya ya koma zuwa ja. Daga ƙarshe, saboda bangon ba komai, in kuna son shi a bayyane da kyau, a ɗan cakuɗa da walwala don ya yi kyau. In za ku canza bangon, za ku koma mataki a danna bangon baya sai a samo sabo daga laburare. Na gode da kallo.
Ina fatan kun ji daɗin shirin da muka gama gani yanzu, sai na sake ganin ku.
Ga tambayoyi nan ku amsa. Tambaya na ɗaya, me ake nufi da Scratch? A. Allon kwamfuta. B. Yaren shirye-shirye. C. Shafin yanar gizo. D. Aikin kwamfuta. Tambaya na biyu, wane kalma ne ta bayyana umarnin da aka yi amfani da su don sarrafa sprite a Scratch? A. Jakar baya. B. Umarni. C. Rubutu. D. Yawan ci. Tambaya na uku, me yake faruwa in an danna koren tutar a cikin shirin Scratch? A. Shirin zai gudana daidai. B. Shirin zai yi gudu. C. Shirin ba zai yi da kyau ba. D. Shirin zai yi jinkiri.
Ku turo da amsoshinku ta saƙon rubutu zuwa wannan lambar na sama.
Lambar aikin Civic X a Arewa himma ne na tushen sabon al'adan Civic. Mun yarda yara a Najeriya su samu damar shiga da ƙaruwa daga ilimin Civic X. Nufinmu shi ne a ƙirƙira yanayi mai kyau inda yara za su haɓaka ɗaya daga cikin muhimman hikimomi a ilimin Civic X. Saboda cutar COVID-19 a ko'ina, mun ƙirƙira hanyar samun yara tare da bin ƙa'idodi na asali wanda Kwamitin Shugaban Ƙasa ya kafa. A ƙarshe, muna saka koyarwarmu a talabijin saboda yara su ƙaru da shirin daga gidajensu. Ana nunawa kowane Laraba a jiha biyar: Kaduna, Lafiya, Kano, Maiduguri da Yola. A matsayin hanyar amfani da cikakkiyar ƙwarewa don fitar da ƙirƙira, mun kafa gasar shekara a Civic X don nuna godiya da sakamako zuwa ga waɗanda suka yi ƙoƙari. Haƙiƙa muna kan hanya wajen tursasa matsakaitan yaran Najeriya nan gaba.